Duk mutumin da ya karo da wannan bidiyon ya ɗauka ya amfana ba tare da ya tura ma wasu suka amfana ba, wallahi ban yafe masa ba. Kuma ya zama dole kai wa Annabi salati. Ba baƙin ciki, ba hasada, ba baƙin ciki, ba jin zafi. Kai ma ka cire dan Allah, kai ma al'umma sharing. So na ɗan tsaya ne saboda in ƙara ba in tabbatar da abin da na ba da haka yake. Wallahi ba na jin daɗin mutum ya ɗauki sirri ya ga bai mai ba yayi wahalar banza. Ina so duk abin da ka ɗauka ka ce, "Kai Halifa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya gafarta mai zunubansa." So malam, zan ƙara tunata muku abin nan yin da kowa zai iya fahimta. Ka natsu da kyau ka ji me nake faɗa. Kawa darajar Manzon Allah, kar ka zo kana min tambaye tambaye, ba na so. Za ka samu baƙar takarda ne. In ka samu baƙar takarda ka rubuta wannan hatimin, na tsaya na ƙara saurarawa ne, kun gani gashi, dan kada a ce, dan kada in manta.
Mata ana so a samu dabba mai faɗa.
Kana ji ko? A kara mukallahu, idan ka samu baƙar takarda ka rubuta wannan hatimin, gashi nan da na kafa muku kafa bakwai akan wannan baƙar takardar. Idan ka gama rubutunsa sai ka naɗe. In ka naɗe sai ka ɗauko baƙin zare ka ƙara naɗe layar. In ka naɗe layar sai ka samu kitsan baƙin maciji sai ka shafa mata. Sai ka samu turare Ruhul Jinni sai ka jiƙe ta da shi. Ka tabbata original turare aka baka. Sai ka samu fatar baƙar mage, wasu suna ce mata kyanwa, wasu suna ce mata kuliya, sai a ɗinki ma, amma gurin ɗinkin a juya fatar baƙan magen nan. In an juya fatar a mata kuma laya a yi mata hanci. In an mata hanci to shine sai ka rataya a wuyanka, ka rataya ake laya ta raka guga guga kirjinka. Billahi la ilaha illa huwa, in dai ɗa namiji ne ya zaburo su hannu da keka, wallahi wa uwarsa, wallahi yayi kaɗan. Ka jaraba, albarkacin Annabi Muhammadu zaka ce, "Halifa, mun gode." Ku ji ƙarshen maganan nan.
Rago ko sa mai faɗa da Allah ya ji a ɗan tsokano shi, a rantsa da Allah in ya taukan mutum ya faɗi. Wallahi in ya faɗi bai tsallake, bai tashi shi an tsallaka shi. Kuma sannan wallahi zarci ne, bayan dagumi ne, wallahi zarci ne. Duk wanda aka sama hannu mutum ya buge shi, wallahi sai ya faɗi, bai tashi sai an tsallaka shi, ko kuma wallahi sai jama'a sun kama hannun shi sun ɗaga shi sannan ya tashi. Wannan dagumi ne wanda na rantsa Allah kaf cikin kundina wallahi bani da wanda ya fi wannan. Kaf cikin kundina wallahi bani da wanda ya fi wannan. Ban san ko nan gaba za a ban wanda ya fi wannan ba, amma dai a yanzu kan wallahi bani da dagumin da ya fi wannan a cikin kundina kan, in dai ɓangaren rubutu ne na hatimi. Yawwa, in dai ba ta ice ba ne, in dai ɓangaren hatimi ne, wallahi ba da hatimin da ya fi wannan a dagumi tsakanina da Allah.
Kuma bari ku ji.
Sannan in ba a samu wannan dabba mai faɗa ba, za ka iya ɗaukan kunama. Wallahi mutum zai iya ɗaukan kunama, kuma wallahi yana yin maganin ƙarfe, kuma wallahi bindiga ba za ta tashi ba. Wannan garanti ne wallahi. Malami na da ya bani.
Wannan abu Wannan dan bala'i ne na baku, wallahi dan bala'i ne. Alfarman Muhammadun Rasulullahi, nan da ran Lahadi mai zuwa in Allah ya yarda wannan zan iya haɗa da wanda ya kai kusan guda biyar ko shida in Allah ya yarda. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya bar mu da sirrin na Rasulullah. Masoya Annabi, Halifa ne ke magana. Allah ya bar mu da Annabi.